Takaddama a kan rijistar masu jefa ƙuri'a na ɗaukan sabon salo ne a Najeriya bayan dagewar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi kan cewa ba gudu ba ja da baya akan kammala aikin rijistar da aka fara tun watan Agustan shekarar da ta gabata. Hukumar zaɓen ta ba da dalilan ɗaukan wannan mataki duk da ƙorafe-ƙorafe da jam'iyyun siyasun ƙasar suke yi, musamman ma dai na 'yan adawa. Malama Zainab Aminu jami'ar sashin yada labaru ce ta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya da ta bayyana man dalilai na ɗaukan wannan mataki a yanzu.
Hukumar zaɓe ta fara yin aikin rijistar ne tun shekaran da ya gabata, ta inda ta yi shi a zango-zango, ta yi zango na farko, ta yi zango na biyu, ta yi zango na uku. Da ta tsara zango na uku zai ƙare ranar 10 ga watan nan da muke ciki, amma saboda kiraye-kiraye da aka samu daga jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu, shine hukumar ta ƙara kwanaki, so sai aka gama rijistar 26 ga wata. Aikin rijistar zaɓe aiki ne wanda idan an gama rijista akwai lokaci da ake warewa domin a baje kolin wannan rijistar, saboda waɗanda suka yi rijista su je su duba su tabbatar da sunayensu da duka an ɗauke shi daidai. Duka wa'annan muhimman ayyuka ne wanda za a yi su gabanin zaɓe. Dole ne akwai lokacin da ya kamata a yi rijista, akwai kuma lokacin da ya kamata a tsaida shi.
Tuni jam'iyyun adawar Najeriya da wasu ƙungiyoyin farar hula suka ja daga akan wannan mataki da hukumar zaɓen Najeriya ta ɗauka. Naomi Lansara Abel ita ce shugabar mata ta jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya.
Gaskiya idan sun rufe wannan rajista ɗin akwai ƙalubale sosai, domin akwai mutane da dama da ba su riga sun yi rajista ba. Amma kuma wato kasan mutanenmu ne suna da sanyin gwiwa da yawa. Katin zaɓen nan ma kaɗai fa wani arziki ne gare ka gare ni, domin za ka yi amfani da shi abubuwa da dama. Kana ɗan ƙasa baka samu rajista ba, ai baka cika ɗan ƙasa ba.
Ƙungiyoyin farar hula sun kai ga kokawa musamman yadda abin ya shafi matasa. Abin da ya sanya ɗaga 'yar yatsa cewa za dai a yi zaɓen ne babu su, duk da cewa sun cika ƙa'idojin da ya kamata. Kwamar Salihu Ɗan Tata Mahmud na cikin gamayyar ƙungiyoyin farar hula da ke yankin arewacin Najeriya.
Maganan zaɓe na 2027 wanda ake ganin za ta yi tasiri sosai na wurin nunin cewa mutane ke da ƙarfin zaɓe. To idan an kai hakan, shi kan shi ma ya fara rage ma masu zaɓe karhi kenan, tunda za a samu dubbai, musamman ma matasa waɗansu a wannan lokacin da sun kama kai shekarun isa zaɓen.
Duk da cewa hukumar zaɓen ta samu nasarar ƙara masu jefa ƙuri'a miliyan 6.800 a kundin masu zaɓe da ya kai fiye da miliyan 93. Akwai ɗimbin 'yan ƙasar da ba su kai ga yin rijistar ba. Sai dai su jira sai wani zango kenan da za a sake yin zaɓe a shekara ta 2031. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.